Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta Sharifawa Tech. Cikin yardar Allah za mu ci gaba da kawo muku goron sallah, wato fassara da ma'anar kalmomi 150 da ake amfani da su a harkar cryptocurrency. A bidiyoyinmu na baya mun kawo muku fassara da ma'anar kalmomi 120. Wato bidiyo na farko yana ɗauke da fassara da ma'anar kalmomi 30 daga 1 zuwa 30. Bidiyo na biyu ma yana ɗauke da kalmomi 30 daga 31 zuwa 60. Bidiyo na uku ma yana ɗauke da kalmomi 30 daga 61 zuwa 90. Bidiyo na huɗu ma yana da kalmomi 30 daga 91 zuwa 120. Cikin yardar Allah, wannan bidiyo da kuke gani yanzu shine na ƙarshe, wanda shi ma ke ɗauke da kalmomi 30, wato daga 121 zuwa 150. Waɗanda ba su samu damar kallon videos na farko da na biyu da na uku da na huɗu ba, yana da kyau su koma su kalla. Waɗanda kuma suka samu damar kalla, yana da kyau su yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su samu su ma su gani a su kalla. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech, yana da kyau ya danna subscribe kuma ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora. Kalma ta 121 ita ce sell wall. Kalmar sell wall na nufin lokacin da aka saka oda ta sell limit domin a saida adadi mai yawa na cryptocurrency yayin da ya kai a wani farashi wanda mai shi ya gamsu da cewa in ya saida shi a wannan farashin zai samu riba. Kalma ta 122 ita ce shilling. Kalmar shilling na nufin kuzanta ko kuma kambama harkar cryptocurrency ko kuma wani ICO, wato Initial Coin Offering. Kalma ta 123 ita ce shitcoin. Kalmar shitcoin na nufin duk wani cryptocurrency wanda ba shi da daraja ko kuma ba shi da takamaiman abin da ake kira da use case. Wato use case shine abin da ake nufi da matsalar da wannan cryptocurrency zai warware a duniya. Misali, akwai cryptocurrency ɗin da suke akan education, ma'ana za a iya amfani da su wajen a biyan kuɗin makaranta ko kuma sayan littattafai ko dai makamantan haka. Wasu kuma akan me harkar health care ne, za a yi amfani da su wajen siyan magunguna ko kuma biyan kuɗin asibiti da makamantan haka. Misali, kamar irin Bitcoin, ana amfani da shi ne wajen payment, ma'ana za ka iya zuwa a guri ka sayi wani abu, to sai za a iya cewa me ka biya da Bitcoin. Ko kuma akwai wani cryptocurrency wanda na sani, shi an yi shi ne domin a dinga ciniki, wato saye da sayarwa na motoci. To duk wani a cryptocurrency wanda ba shi da wannan identifiable use case ɗin, to shi ake kira da shitcoin. Kalma ta 124 ita ce signal. Abin da ake nufi da signal shine lokacin da aka samu bayani na cewa ya kamata a siya wani coin ko kuma token saboda ana sa ran zai tashi, ko kuma ya kamata a sai da shi saboda ana sa ran zai a faɗi saboda wasu dalilai. To waɗannan irin bayanai da ake samu musamman daga masana harkar su ake kira da signal. 125 ita ce slippage. Kalmar slippage na nufin bambancin da ake samu na farashi a lokacin da mutum zai siya wani coin ko kuma token. Ma'ana, kamar a yanzu misali yadda kowa zai fi ganewa, yawanci masu amfani da Trust Wallet wajen siyan coin ko kuma a wani token sun san abin da ake nufi da slippage. Zai iya yiwuwa cewa za ka je ka siya wani a slippage ko a PancakeSwap haka, to sai ka ga idan ka gama komai kana so ka siya ɗin, sai ka ga wannan ya ƙi siyuwa. Saboda me? An samu bambancin farashi, ma'ana farashin wannan cryptocurrency ɗin ya ɗan yi sama. To dole sai ka zo ka ƙara wannan slippage ɗin, a shine wannan transaction ɗin zai yiwu. To wannan bambancin da ake samu na abin da mutum ya sa zai sayi a wani cryptocurrency da kuma actual price ɗin da zai sayi wannan cryptocurrency ɗin na ƙarshe, To shi ake kira da slippage. Kalma ta 126 ita ce smart contract. Kalmar smart contract na nufin fasahar da ake amfani da ita wajen yin wani transaction. Hanya mafi sauƙi da mutum zai fahimci abin da ake nufi da smart contract shine, misali, kamar a ce mutum ne zai sayar da gidansa, to wanda zai sayi gidan nan zai iya zuwa da lauya don ya duba inganci da sahihancin wannan takardun gida. To wannan aiki da lauya zai yi shine yanzu aka samu ci gaba wanda ake amfani da shi a fasahar blockchain, wacce ita ce ƙashin bayan harkar cryptocurrency. Idan za a yi wani transaction a blockchain, to ita wannan ci gaba na smart contract yana ba da damar a yi wannan transaction ɗin ba tare da abin da ake kira da third party ba. Yanzu a wannan ciniki tsakanin wanda zai sai da gida da wanda zai siya da kuma lauya shine na tsakiya, to shine third party. Shi aikin da lauya zai na duba wannan takardun, to fasahar smart contract shi take yi. Ma'ana ana samun damar yin transaction na verification na shi wannan duk wasu ƙa'idoji da ake buƙata ba tare da mutum ɗan adam ya yi wannan aiki ba. Kawai na'urori da ake kira da computer protocol shine zai wannan validation na wannan transaction ɗin. Shine abin da ake kira da yaren fasahar sadarwar "if this then that". Ma'ana idan an samu ƙa'ida kaza da kaza da kaza, to shikenan wannan smart contract ɗin zai iya executing na wannan transaction ɗin da ake so a yi. To shine abin da shi aikin da smart contract yake yi. Wani ilimi ne wanda ake amfani da shi ta hanyar ICT a na'urori, kamar a ce misali shine na gaya muku ana kiransa da computer protocol, wanda ake amfani da su a na'ura mai ƙwaƙwalwa, kuma yana da alaƙa ne da fasahar blockchain, wacce ita ce ƙashin bayan harkar cryptocurrency. Amma ya kamata a sani cewa ita blockchain ba a iya harkar cryptocurrency ake amfani da ita ba, haka shi ma smart contract za a iya abubuwa da yawa na transaction da smart contract. Kalma ta 127 ita ce spot. Kalmar spot na nufin ciniki da ake yi na cryptocurrency wanda yanzu za ka siya, yanzu za a baka, ba wani ɓata lokaci ko kuma wani sharaɗi da a ce sai nan gaba. A shi wannan spot trading yawanci mutanen mu ma shi suka fi sani, tunda shine ake yi a Binance. Ma'ana idan za ka sayi wani cryptocurrency, idan za ka sayi ne ta hanyar sa market order, to kana sa wannan market order ɗin kawai yanzu cinikinka zai faɗa ka sai wannan cryptocurrency. Idan kuma a limit order za ka saka ko kuma stop limit, to duk sanda dai wannan farashi ya kai, ya danganta na saye ne ko na sayarwa, to sannan wannan ciniki zai faɗa. A shi a wannan spot trading ɗin za mu iya ɗaukar sa kamar a matsayin shine kishiyar futures trading. Kalma ta 128 ita ce stable coin. Kalmar stable coin na nufin cryptocurrency ɗin da aka daidaita darajarsa da darajar wani kuɗi na zahiri, kamar misali dala. Za a iya samun wani crypto currency wanda farashinsa ɗaya da na dalar America. Ma'ana idan kana da wannan cryptocurrency guda ɗaya, daidai yake kana da dala ɗaya. Misalan wannan stable coin musamman a Binance wacce kowa ya fi sani su ne irin su USDT, USDC da kuma BUSD. Waɗannan su USDT, BUSD da USDC ana kiransu da fiat pegged cryptocurrency. Ba su da abin da ake kira da volatility mai yawa, ma'ana ba su da saurin tashi ko kuma a saukar farashi na wani abin da za a ce zai iya sa mutum ya asara ko kuma ya samu riba. Su ba su da wannan, kawai matsayin dala shine matsayinsu. Ana amfani da su ne wajen siyan cryptocurrency, wato coins da tokens daban-daban. Kalma ta 129 ita ce staking. Ina fassara kalmar staking a harkar cryptocurrency da jingina, ma'ana ka jinginar da wani adadi na cryptocurrency ɗinka domin a baka shi wannan cryptocurrency ɗin da ka jinginar, ko kuma me a baka wani.
A yawanci a exchange daban-daban ana yin staking. A misali, a Binance suna yi, a Trust Wallet ma kuma akwai yanda ake yi. A shi amfanin a staking shine, madadin idan ka siyo wani cryptocurrency za ka yi holding, to wannan shi cryptocurrency ɗin kawai da ka siya, misali idan ka siyo wani cryptocurrency guda a 10,000, to shi wannan cryptocurrency ɗin yawansa ba zai ƙaru ba, sai dai me? Farashin abin da ka siyo shi ya ƙaru. To madadin kawai ka ajiye shi haka baka amfana da kuma, sai dai in farashin sa ya tashi ka samu riba, to shine ake yin a staking. Zaka iya zuwa kai staking ɗin nan. Idan ka yi a wannan staking ɗin, shine kamar me? Ka ba da jingina ta wannan cryptocurrency ɗin naka da zimmar a dinga baka wani adadi, ko dai na wannan cryptocurrency ɗin ko kuma a na wani cryptocurrency ɗin wanda bai kai wannan ba. Yawanci haka abin yake faruwa. To wannan a shi wannan jingina da ake yi shi ake kira da a staking. Kuma idan ka yi wannan staking ɗin, za su ce maka za ka iya yin sa ne sai ka yi na wata ɗaya za su baka adadi kaza, ko kuma idan kai shekara za su baka adadi kaza. To shi haka staking ɗin yake a kasancewa. Kalma ta 130 ita ce symbol. Kalmar symbol na nufin yanda ake rubuta sunan kowane cryptocurrency a taƙaice. Misali, idan za a rubuta sunan Bitcoin a taƙaice shine BTC. Idan za a rubuta sunan cryptocurrency na kamfanin Ethereum, sai a saka ETH. Idan za a rubuta Ripple a taƙaice, sai a saka XRP. Idan za a rubuta sunan Tron a taƙaice, sai a saka TRX. Idan za a rubuta sunan a crypto coin currency ko kuma a coin na kamfanin a Binance, sai a saka BNB. To wannan taƙaicewar da ake yi wajen rubuta sunayen a crypto currency da harafai kaɗan shi ake kira da symbol. Kowane cryptocurrency yana da symbol ɗinsa. Kalma ta 131 ita ce technical analysis. Kalmar technical analysis na nufin wani ilimi da ake amfani da shi domin yin harsashen yanda farashin cryptocurrency zai kasance a kasuwa. A shi wannan a technical analysis ɗin ilimi ne sosai mai zaman kansa, wanda mutum sai ya zauna ya ba da lokaci kuma ya mai da hankali zai a koye shi. Ya ƙunshi abubuwa da dama kamar sanin a ma'ana da kuma rabe-raben candlesticks da kuma technical indicators da irin su a volume da sauransu. A kowanne akwai abin da yake nunawa kuma akwai yanda ake amfani da shi. Shi a ilimin technical analysis ana amfani da shi ne a wajen a sanin yanda farashin wani cryptocurrency zai kasance a kasuwa ta yin la'akari da abin da wani candlestick yake bayyanawa ko kuma wani a technical indicator yake a bayyanawa. Kalma ta 132 ita ce ticker. Kalmar ticker daidai take da kalmar symbol, ma'ana duk ma'anarsu ɗaya. Kamar yadda muka ce, symbol shine yadda ake rubuta sunan cryptocurrency a taƙaice, kamar in za a rubuta Bitcoin sai a sa BTC. To da symbol da ticker duk ma'anarsu ɗaya. Kalma ta 133 ita ce token. Kalmar token na nufin duk abin da aka alaƙanta ko kuma aka danganta darajarsa da wani abu mai daraja kamar kuɗi, wanda zai iya ba mutum damar yin wani tasarrufi da shi ko kuma transaction da shi a matsayin a kuɗi ko kuma wani abu mai daraja. Kamar misali, akwai crypto a currencies da dama wanda idan mutum yana da su zai iya accessing wani platform ko kuma wani website domin ya yi a transaction. Ma'ana, su wannan kamfaninnikan da suka yi su sun yi su ne a matsayin cewa a kuɗin da za ka yi amfani da su don ka samu wani service da suke a providing. To mallakar wannan token ɗin shine zai sa ka samu damar yin accessing wannan. Bari mu ba da misali yadda za a fi ganewa sosai.
Kamar yanzu misali a ce kamfanin waya da muke da su a nan, irin su MTN, Glo, Nine Mobile da Airtel, duk suna sai da katin waya wanda za ku ga lambobi ne. Idan mutum ya siya na ₦100, 500, a 1000 domin ya kira ko kuma ya yi subscription na data don ya samu damar yin access na internet, to shi wannan katin za mu iya ɗaukansa kamar a matsayin token, saboda yana ba mutum damar ya yi amfani da shi domin ya yi accessing wani service. Kaga kenan yana da kima kamar mai ta kuɗi kenan. To wannan shine misalin da za a bayar a token. Sannan kuma ana kiran shi cryptocurrency da suna token idan ba shi da blockchain tasa ta kansa. Alal misali, Bitcoin coin ne saboda shi yana kan blockchain tasa ta kansa haka. Irin su BNB shi ma coin ne tunda yana da blockchain tasa ta kansa, da irin su Tron haka. To duk waɗanda ba su da blockchain tasa ta kansu, an yi developing ɗinsu ne akan wata blockchain, kamar irin su a ce ERC20 tokens, ma'ana duk wani cryptocurrency wanda aka yi developing ɗinsa akan blockchain ta Ethereum, to duk wannan ana kiransu da token. Ɗin ɗaya ne inda in kuma da yawa ne sai a kira su da tokens. To waɗannan dai shine abin da kalmar token. Kalma ta 134 ita ce total supply. Total supply na nufin adadi na wani cryptocurrency da za a samar gaba ɗaya. Alal misali, total supply na Bitcoin shine miliyan 21. Ma'ana gaba ɗaya Bitcoin ɗin da za a samar a duniya shine guda miliyan 21. Idan wannan adadi ya ƙare, to sai dai shi wannan miliyan 21 kawai shine zai dinga zagayawa a hannun mutane. Kalma ta 135 ita ce tokenize ko kuma tokenization. Kalmar tokenize ko kuma tokenization na nufin tsari ne wanda zai ba da dama a ƙimanta ko kuma a alaƙanta darajar wata kadara ko kuma wata share. Alal misali, in nace kadara, ina nufin kamar gida ko fili ko kamfani, ta inda daraja ko kuma ƙima ko kuma farashin wannan gida ko fili ko kamfani za a daidaita shi da darajar wani token haka. Bara mu ba da misali yadda za a fi ganewa. A ce yanzu akwai wani fili wanda mutum uku ne suke da mallakin wannan filin. Mu ɗauka cewa filin nan darajarsa ta kai miliyan 90. To su kuma mutane uku ne suke da wannan filin. To kaga kenan tunda su uku ne, kowa za a iya cewa yana da naira miliyan 30 kenan. To zai iya yiwuwa wani yana so ya sai da filin nasa, to su kuma sauran mutane guda biyun nan ba su da niyyar sayarwa. To idan aka mai da shi darajar wannan fili ta zama tokenize, to kawai abin da zai shi ne zai sai da wannan token ɗin nasa ne a matsayin naira miliyan 30. To da zarar an bashi miliyan 30, to shi ya fita daga cikin wannan haɗaka ta wannan fili da suka yi tarayya da mutane guda ukun nan. Wannan zai ba da sauƙi wajen idan za a sai da kadarori irin su filaye ko gidaje ko kamfani ko share, ba sai an je an ta nemo mutane cewa ga fili za a siyar ba, ko wannan ya yarda a siyar ko wannan bai yarda ba. Saboda ba lallai ne a ce su wayannan mutanen guda uku suna da niyyar sai da wannan fili nasu na miliyan 90 ba. To wannan zai iya ba da wahala wajen samun mai siya ɗin, tunda wani zai ce shi a'a, sai dai a siyan mai gaba ɗaya. To madadin a haka, tunda abin ya zama tokenize, to kawai sai mutum ya sai da wannan token ɗin nasa a matsayin mai naira miliyan 30 kawai. Shikenan sai su je su tarayya da su waɗannan mutane guda biyun da suke da wannan. Idan suna riƙe shi, darajar gurin yana ƙara tashi, to shikenan wannan daraja in form of token shine take ƙara tashi. Wannan shi ake nufi da tokenize ko kuma tokenization. Akwai tunanin cewa nan gaba duk wasu kadarori za a mai da su haka. Kalma ta 136 ita ce transaction. Transaction na nufin hada-hada ko kuma cinikayyar cryptocurrency da ake yi a blockchain daga mai saye zuwa mai sayarwa ko daga mai sayarwa zuwa mai saye. Kalma ta 137 ita ce transaction fee. Transaction fee na nufin ɗan kuɗin da ake biya sabida amfanin da ake yi da network Na blockchain, ma'ana ɗan harajin da ake ɗiba yayin da mutum ya siya ko kuma ya saida a wani cryptocurrency. Kalma ta 138 ita ce UTC, ko kuma a ce UTC time, ma'ana Universal Coordinated Time ko kuma Universal Time Coordinated kamar yadda ake cewa. A shi wannan lokaci ne wanda kasuwar hada-hadar cryptocurrency gaba ɗaya ta duniya take amfani da shi. Kuma mu idan a Najeriya kake, idan misali aka ce a UTC time za a yi abu kamar a Binance ko wani launching haka za a yi shi ƙarfe 9 na safe, to mu a Najeriya shine ke daidai da ƙarfe 10 na safe. Idan Binance suka ce za su yi wani launching ko wani activity ƙarfe 10 na safe, to mu a nan daidai ke da ƙarfe 11 na safe. Ma'ana kawai awa ɗaya za ka ƙara a kan lokacin mu na Najeriya. Wannan shi ake kira da UTC time. Kalma ta 139 ita ce utility token. Kalmar utility token na nufin duk wani cryptocurrency da aka ƙirƙire shi don ya ba da dama mutane su yi wani abu da shi. Ma'ana ƙila yana da wani platform ne, ko yana da wani website ne, ko wata software, ko dai wata fasaha. To shi wannan token ɗin na wannan kamfani, to shi ne zai ba wa mutum damar yin accessing na wannan service da wannan kamfani ke bayarwa. Alal misali, akwai wani token da ake kira da Filecoin. Shi wannan Filecoin ɗin misalin utility token ne. Suna da platform da yake ba da damar a adana bayanai. Yau kamar yadda muka gaya muku a baya, akwai kuma a security token. Shi kuma security token an yi shi ne misali don a yi a tokenization na shares. Misali, idan mutum yana da share a kamfani, to mallakar wannan a token ɗin shi ke ba mutum damar cewa me ya mallaki adadi na share na wannan a kamfanin. To shi kuma utility token zai baka dama ne kai accessing na wani a service da wani kamfani yake providing ta hanyar website ɗinsa, ko kuma wani platform ko software, ko kuma wani technology. Kalma ta 140 ita ce virgin Bitcoin. Abin da ake nufi da virgin Bitcoin shine Bitcoin ɗin da ba a taɓa kashe shi ba. Kalma ta 141 ita ce volatility. Kalmar volatility na nufin tashi da saukar farashin cryptocurrency. Ma'ana za ga cewa akwai cryptocurrency ɗin da nan da nan sai ga farashinsa ya tashi, nan da nan kuma sai ka ga ya sauka. To wannan gaggawar tashin da kuma saukar ita ce ake kira da volatility. Mutum idan ya bi a misali, tunda idan a shi wannan cryptocurrency yana da volatility, zai iya siyan sa yanzu, bayan ba jimawa kuma farashin ya sama, ya siyar, ya ƙara yin sama, ya siyar. To nan da nan kenan farashin yana canjawa. Idan kuma irin farashin yana irin tashin nan ne, zai tashi, misali a ce Bitcoin yana a dala 20,000, nan da nan sai kuma a dala, a wani labari sai ya koma a 40,000 ko 50,000. To wannan dai ya danganta, zai iya zama mai tashin kaɗan ne ko kuma mai tashin mai yawa ne, da kuma yaya hanzarin tashin yake. To duk dai wannan shi ake kira da volatility. Kalma ta 142 ita ce volume. Abin da ake nufi da volume a harkar cryptocurrency shine adadin cryptocurrency, wato coins ko kuma tokens ɗin da aka yi cinikinsu ko kuma aka yi hada-hadarsu a tsakanin masu saye da masu sayarwa a rana. Ma'ana nauyin transaction ɗin da aka yi na adadin wannan cryptocurrency a rana shi ake kira da volume. Kowane crypto currency yana da abin da ake cewa da trading volume, shine nauyi ko kuma yawan adadin cryptocurrency da aka yi transaction ɗinsa, ma'ana aka yi cinikinsa ko aka yi hada-hadarsa a tsakanin me masu saye da masu sayarwa, shi ake kira da volume. Shi kuma wannan volume ɗin ana yin sa ne a 24 hours. Ana nuna volume ɗin shi wannan hada-hada Na awa 24, wato na rana ɗaya kenan. Kalma ta 143 ita ce wallet. Kalmar wallet na nufin wajen ajiyar cryptocurrency, wato coins da tokens. Kamar dai yadda kowa ya san wallet da mutane suke amfani da ita a hannu wajen zuba kuɗi ko kuma ID card da sauran abubuwa, to a harkar cryptocurrency ma akwai wallet. Yawanci wallet ɗin nan za ka ga cewa software ce wacce mutane suke amfani da ita a wayoyinsu don a ajiye cryptocurrency. Ita kuma a wannan wallet tana iya ba wa mutum damar ya ajiye cryptocurrency ko kuma ya tura zuwa wani ko kuma wani ya turo masa. Ya danganta da irin wallet da mutum yake amfani. Wasu suna ba da damar ajiye cryptocurrency ɗin da yawa daban-daban, wasu kuma a'a, yawan da suke bayarwa bai kai ya kawo ba, ma'ana ba shi da yawa. Ita wallet ta rabu zuwa akwai hot wallet, akwai kuma cold wallet. Ma'ana akwai wanda suke da connection da internet, akwai kuma wanda ba su da connection da internet. Shine bambancin. Kalma ta 144 ita ce wash trade. Kalmar wash trade na nufin wata manaƙisa za a iya kiranta, ko kuma a ce makirci da manyan 'yan kasuwan cryptocurrency suke amfani da shi wajen sauya farashi, ma'ana ko tashi ko faɗuwarsa, ta yadda suke siyan crypto, wani cryptocurrency kuma su sai da shi don su ƙirƙiri abin da ake cewa da artificial activity, ma'ana akan farashi haka, misali su samu damar influencing na price, ko dai su ɗaga shi ko su karyar da shi. To wannan shi ake kira da wash trade. Kalma ta 145 ita ce watch list. Kalmar watch list na nufin wasu cryptocurrencies da mutum a karan kansa ya ware wanda yake so ya dinga bibiya, ma'ana ya dinga following na yanayin tashin farashin su ko faɗuwa, ko kuma volume of transaction, ko kuma yana so dai ya dinga wani technical analysis a kansu haka. To wannan idan ka ware su misali a matsayin zaɓaɓɓu wanda ka ware kake so ka dinga bibiya, ko dai dan ka siye su haka ko wani abu dai makamancin haka, to sun zama su ne a watch list kenan kai a gurinka. Kalma ta 146 ita ce weak hand ko kuma weak hands. Abin da ake nufi da weak hand ko kuma weak hands shine mutumin da da zarar farashin wani cryptocurrency ya fara faɗuwa, nan da nan kawai zai siyar saboda gudun asara. Ma'ana ba zai jira ga inda wannan faɗuwar farashi ta kasance ba, saboda ba mamaki ba wani daɗewa ce ba, nan da nan za ta iya komawa sama har a samu riba. To amma shi da zarar ya ga wannan farashin wannan cryptocurrency ya fara yin ƙasa, to kawai sai ya sai da wannan cryptocurrency nasa. To irin waɗannan mutane masu wannan ɗabi'a su ake kira da weak hands. Kalma ta 147 ita ce when moon. Kalmar when moon na nufin yaushe farashin wani cryptocurrency zai tashi. Za a ji ana cewa BNB to the moon, Bitcoin to the moon, ma'ana sanda farashin wani cryptocurrency kamar irin BNB ko kuma Bitcoin yake tashi haka, yake ta tashi, to wannan shine me yana going to the moon. Ma'ana farashin tunda shi wata a sama yake, to ana alakanta abin da cewa to shi ma wannan farashin fa tashi yake ta yi ma, yana ta tashi, yana ta tashi, ba san ma inda zai tsaya ba. To duk idan aka ce when moon, to ana nufin misali idan mutum ya siyo wani cryptocurrency yana cewa to when moon, to yana nufin cewa shi ma yaushe farashin nasa zai irin wannan tashin haka. Shine ake nufi da when moon, yaushe farashin wani cryptocurrency zai tashi har a samu riba ma, musamman riba ta ban mamaki. Kalma ta 148 ita ce whale. Kalmar whale na nufin mutane ko kuma kamfaninnikan da suke da adadi mai yawa na wani cryptocurrency, waɗanda waɗannan mutane ko kamfaninnika suna da tasiri wajen juya farashin wannan cryptocurrency ta hanyar su sa shi yayi sama ko kuma yayi ƙasa. To waɗannan irin mutane su ake kira da whale. Yanda za a fi ganewa a nan, kamar ka ce irin su Dangote ne ko kuma su Abdulsamad akan harkar siminti ko sukari a Najeriya.
Kalma ta 149 ita ce white paper. Kalmar white paper na nufin document ko kuma kundi ko kuma wata bugaggiyar takarda wanda kowane kamfanin cryptocurrency yake samarwa don ta zama a matsayin business plan ko kuma mu ce master plan na wannan cryptocurrency nasa. Ita white paper takarda ce wacce take ƙunshe da dukkanin waɗansu bayanai da tsare-tsare da kuma matakai wanda aka ɗora wani cryptocurrency a kai, wanda wannan ne zai zama kamar dabaru wanda zai ba wa wannan cryptocurrency damar samun ci gaba da nasara da shahara a tsakanin sauran cryptocurrencies da suke a duniya. A ita amfanin white paper shine kamfani yana yin ta ne domin ya ba wa masu saye ko kuma masu saka hannun jari a wannan cryptocurrency nasa, wato investors, damar sanin duk wani abu da wannan cryptocurrency nasa yake ƙunshe da shi. Su kuma masu saye ko kuma investors, wannan takarda ta white paper za su karanta, sai su yanke hukuncin cewa wannan cryptocurrency yana da inganci ko kuma da tsare-tsaren da ya kamata cewa mu sa kuɗinmu a ciki ko kuma ba shi da shi. Daga mutum ya karanta a white paper zai fahimci cewa ina shi wannan cryptocurrency ya dosa, saboda tana ɗauke ne da bayanai daki-daki akan dukkan abin da ya shafi shi a wannan cryptocurrency. A cryptocurrency kowane coin ko kuma token yana da a cryptocurrency yana da white paper. I mean, white paper ta farko ita ce ta Bitcoin. Duk wanda ya yi searching a Google zai ganta. Haka na duk wani cryptocurrency da mutum yake neman white paper ɗinsa, yana yin searching a Google zai samu damar yin download na wannan white paper. Tana da matuƙar muhimmanci sosai, da ita ake yin abin da ake cewa a fundamental analysis. Tana daga cikin abubuwan da ake fundamental analysis na cryptocurrency, ita wannan white paper. Kalma ta 150 ita ce zero confirmation. Kalmar zero confirmation na nufin transaction ko ciniki ko kuma hada-hadar cryptocurrency ɗin da ba a yi recording ɗinta a blockchain ba. Ma'ana, cinikin da bai zama an yi recording ɗinsa a blockchain ba. Kamar yadda aka sani cewa duk wani transaction na cryptocurrency ana yin recording ɗinsa a block ne. Shi kuma wannan block ɗin kamar file ne wanda shi kuma yake kan a blockchain. To duk wani transaction da bai zama da cewa an yi recording ɗinsa a blockchain ba, shi ake kira da zero confirm transaction ko kuma zero confirmation ko kuma ma a ce unconfirmed transaction. Waɗannan su ne kalmomi 30 kaso na biyar kuma na ƙarshe da za mu kawo muku a wannan bidiyo da muka yi wa take da goron sallah. Daman kalmomin 150 ne. Bidiyo na farko yana ɗauke da kalmomi 30, na biyu ma haka, na uku ma haka, na huɗu ma haka. Wannan na ƙarshen da kuke gani a yanzu shi ma yana da kalmomi a 30. Ga waɗanda ba su samu damar kallon waɗannan bidiyos gaba ɗaya ba, yana da kyau su koma su kalla. Waɗanda suka samu damar kalla, yana da kyau su sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Wanda wannan ne zuwan su na farko cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech, yana da kyau su danna subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora. Alhamdulillah.